Na saka kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai da tashar don mu yi karuwa.
To afuwa masu sauraro, da fatan za a yi mana afuwa ɗan jinkiri da aka ji. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wani lokaci a wannan babban zaure mai albarka, inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba. Shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sa damu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami. Masu sauraron wannan shiri mai albarka a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa, inda muka zo domin ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa. Kuma kamar yadda aka sani a cikin wannan shiri muna magana ne akan wasu ɗabi'u na wasu matan masu zaman majalisa, wanda mun daɗe muna tattauna irin waɗannan batutuwan. To sakamakon lokacin zafi, to ga dai damuna ta zo, sai kun je kuna ta zama abin takaici, har an samu inda ma suke ɗan rage wai lokaci, sai can irin ƙarfe 1 nan na dare yayi sai a tashi saboda iska ta zo lokacin sai a koma. In an yi magana wasu su ce a gidan akwai kuntata, akwai kunci. Kuma mun tattauna jiya da dukkanin bangarori, mu ji iyaye na da yadda suka rayu. Mun san cewa iyaye watakila sun rayu a gidajen cikin gari, wasu daga ciki akwai manya-manyan gidaje, akwai soraye wanda in ka gaji zaka zo ka zauna ka huta. Sai mu ce waɗannan gidaje da ake a kuntace, wani gida kwata ne, wani rabi, wani gashi nan dai haka ake gidan, wani in ka shiga ma kawai ɗaki biyu ne da ɗan ban ɗaki, ban ɗaki ma baya isa. To babu inda za a zo a zauna. To wani lokacin su matan suna ganin cewa waɗannan tsananin da wannan abubuwan ne yake sa su suke fitowa. To ba fitowa ba ce matsala. Idan har misali kun yi ke da mai gidanki zaki rinka fitowa waje ƙofar gida misali, tun da gidan da ya miki kankani ne, ko ki rinka tafiya gida, wannan yarjejeniya ce kuka. To malama yarjejeniya suka yi da miji wani in tana ganin ya mata. To tunda ita mace, malam ga malam ma ya shigo, malam barka da shigowa, malam Khalil Ƙofar Kwaro, limami barka da karasuwa. Ka je batun da muke tattaunawa dai a cikin wannan shiri, mu ne maka barka da sauka.
Barka ka dai.
To a malama Khadija, barka da shigowa, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙarar wallahi jama'a.
To To kun ji dai batutuwan da muke tattaunawa tun a wannan sati da ya gabata.
Assalamu alaikum.
Ban sani ba kafin mu je ga malam, dan shi malam mai gaba ɗaya ne zai mana. Ba mu san wani irin shawara Ko kuma ya kike kallon wannan abin, dan ana gani mafi akasarin ma masu gudanar da irin wannan.
Dan na ga bakin ta motsi yake.
Gaskiya daga cikin gari za ki ga an ɗauko mace daga cikin gari ko ta taso daga cikin gari, mai gidanta ya yi gida a nan, kuma a cikin gari mu ba mu ga ana haka ba.
Eh.
Ina ake haka?
To kin ga masa sai ki ga ita kuma sun zo su kuma suna irin wannan.
An zo an cakuɗa ne ai da jama'u kala-kala.
Eh to.
Wannan ya zo daga nan, wannan ya zo daga nan.
Ka zo na zo kenan.
Eh, to sai kuma ɗabi'a ta canja.
An yi kwalabo.
Eh, sai
An yi
Ok,
sai ɗabi'u su
kwalabo malam.
shine kwalabo dama haka.
canja malam. Shine falabu.
Mm.
Malam, iyayenmu na da, Allah isaka musu da alkhairi.
Amin.
Ai sun yi zaman haƙuri, sun yi kuma zaman ibada. Za ka ga wani gidan gaba ɗaya an kwashe shi ma an yi soraye malam. Ka san mutanen da sai a yi soro biyar shida ma wani kafin a shiga cikin gida. Kuma sai ka je ka tadda yauwa, sai kuma ka je ka tadda ɗakunan falle-falle aka yi musu kuma a cikin falo ɗaya sai a haɗa hadda ɗakin mai gida.
Allah ko gidan kakana ina ga soro bakwai ne ina jin ko takwas. Mm.
Idan ma bene ne sai ka ga mai gidan a nan aka yi masa benen. Su kuma matan gidan kowace ƙwaya ɗaya ne ɗakin a nan za ta sa gado, ta sa yar duro ta, wata ma sai dan yar akwati.
Mm.
Amma a haka suka rayu bayan Allah. A haka suka rayu, kaga kicin ɗinsu ɗaya, ban ɗakin su ɗaya.
Mm.
Kuma da ɗan tsakar gida da za su fito su ɗan shakata. Amma wannan bai sa sun fito sun yi tabarraji, eh, sun tsallake wannan sorayen har su fito ƙofar gida kuma su zo su zauna.
Sun tsallake wannan sorayen.
Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce wannan? A gaskiya mu dai ba mu tashi mun ga iyayenmu suna haka ba. To yanzu kuwa bai zai sa wai saboda kuncin rayuwa a wai kuma an fita wajen gari an yi gida, tunda ana ta tashi ne daga gida ga cikin garin domin a samu wadata.
Yalwa ko
Eh, kamar yanzu yaran yanzu ai da wuya kaga kuma wanda zai yi auren ya zauna a cikin garin, in dai ba ya samu wani gurin da zai dan rushe ko ya dan kankare ko ya gyara ya zauna din ba, sai kaga dai harin wajen ake yi.
Shi ɗagawar ma daga cikin garin ai samun arziki ne.
To samun arziki ne, to amma kuma bai kamata dan an yi wannan kuma a fita waje a je a kafa dandazon majalisa a je a zauna.
A nan ga tabarruji ba.
Eh, a shimfiɗa wasu ma a tabarma, wasu ma akan dandamali, in ma da dakali a kai za a zauna. Kuma wannan subhanallah.
Har ta kai wasu har da kiɗan DJ. Ga zama faɗar sirrika wadda aka yi a ce karki bar waccan kishiyar taki, a ce waccan ce take miki surkulle, a ce mai gidanki ya kaza, kuma gashi mazan sun ce ma wani lokacin sun fito ana yi masa ɗan kira.
La haula wala quwwata illa billah. Eh, a ce wancan miji ne yake miki kaza, eh.
A ce mijin wancan bai iya kwalliya ba, a ce mijin wancan ya burge ni, eh wancan kafarsa duk kaushi, a ce a rigimin adashi a yi wa har shawara na ba su na ce da wannan majalisar suka yi da zuwa suka yi aka fara karatu aka yi bita su
A'a. Na wancan kafarsa duk kaushi. Eh. Wallahi tallahi, ko kuma a koya sana'o'i.
To ai
arba'una hadisi, su qawaidi, su ahalari, su manawal baraini, su sira da sauran.
Yawwa. To da dai yafi. Amma wannan kaga mai kifi ya zo ya wuce ko?
Shi ma mai kifi sai a mai dan kira.
A tare shi. Mai mangwaro ya zo ya wuce.
In suka kira shi a wannan dandazon zaki da ana dan masa dan wannan, ai haba mai sunan yayana, haba kai ka mai babana, haba mai ruwa.
Mai gurji. Eh, ko mai sunan babana.
To duk irin wa'annan zaki ga duk irin.
Wallahi.
Sannan kuma akwai mutumin da ya kira mu a waya, shi ma ya magantu, ya magana cewa mafi akasari abin da yasa ake samun waɗannan matsalolin a farko shine wai mai gida na yake gan shi yanzu yayi sakaka a gida, ya ce min waje, sai ya ce je ki siyo min kati, je ki karɓo min waya ta caji,
Na'am. Gaskiya. La. Akwai gidan da na je. Wallahi malama ta gidan na
cajin waya.
je ki siyo kayan miya.
zaune. Wai sai ta ce bari ita a cikin ma fa garin ne fa, ba ma fa a wajen garin ba. Wai sai ta ce bari ta leƙa ta je ta karɓo wannan kayan ɗinki a bakin titi. Tana dawowa kuma sai ce mata babu fa ruwa fa. Sai ta ce bari ta leƙa ta kira masu ruwa.
To
Bari ta leƙa ta siyo katin waya.
To ya za ta kira mai ta wace hanya za ta kira mai ruwa?
Ta gida za ta fita ta je.
Sai in ta je sai ta ce mai ruwa kawo mana ruwa gidan.
To ni na san wannan abu.
ga mai gida a kwance
Ba dangin
Mai gida yana
wanda mu
iya ba na
zaune.
mun san mai ruwa man an kira shi ɓuya ake ma sai kin shiga
baba.
Wallahi tallahi
ɗaki
Yi
shiga ake.
ko malam,
wallahi shiga ɗaki
Sai kin sa mayafi
sai
ake, shiga
ko
kin shiga
ɗaki
kin sa
ɗaki in ma
ake, ƙwarai kuwa,
hijabi.
za ki fito to sai kin lulluɓe
ƙwarai kuwa.
Sai kin lulluɓe
jikinki. Wani
To shi mai hikima
jikinki.
lokacin ma ba za ki fito ba sai ke kina zaune ai.
ma cewa yake a ajiye ma a ƙofar gida ya shiga da abinsa.
Ya shiga da abinsa.
Inda matasa a gidan su ɗauka su shiga da shi, ko da almajiri a
Matasan yara sai su shiga da shi.
Sannan akwai wani abun tashin
gida.
Amma a ce wai kana zaune suka ce mata ta je ta kai nika ko ta
hankali to malam,
Menene abin tashin hankalin?
yo ce fa, gaskiya mazan ne suka fara sakarwa matan malam.
malam akwai babban tashin hankali guda ɗaya malam.
Menene, menene, menene shi, menene shi?
Shi babban tashin hankali guda ɗaya da nake so in faɗa malam, a nan kaga abun takaici shine 'ya'yansu suna kewaye da su.
Mm.
Yauwa.
Kaga bayan su tasu tarbiyyar ta lalace, ta 'ya'yansu ma tana kan lalace, don a gaban yaran zaka ji ana zagin iyayensu, babanki bai yi kaza ba, ko baya ba da kuɗin cefane, ko baya.
Ga kuma ta 'ya'ya. Subhanallah. Eh, ga ɗa da kwaikwayo.
Wallahi tallahi.
Ga yaro da kwaikwayo.
Eh.
Akwai matar ta ce wai ashe ana kallon mijinta, ke ko ɗan leda na ma ɗan lemu haka da ayaba baya
Mm.
Eh, haka ike shigowa kandar.
kawo miki kullum a haka yake, ina ruwanta da mijinki? Ko kuma ki ga na gaya mata ko a ta zaƙe maka ana gaishe ka, kai ba matarka ba, ba komai ba, sai ka
Ai to ziga ce, ko? Ziga ce. Sai ki ce to ya ban kuɗin da zan siya ba shikenan ba?
Mm.
tana ina yi ne wata hadda cewa a bata lamba wayarka.
Akwai matar da wallahi wan mijinta ne ma ita ta ishe mata wai ke mijin nan naki
Haka ne, haka ne.
Malama ta taɓa Mai sinken lamba.
baya Kawo komai ne Tafiya yake ba ku ba komai, sai ta ce a yana mana aiki.
Au, au. Wai baki manta ba?
Malam ya ce an mai sinken lamba, malam bari mu baka dama. Kafin mu je
Ta ce ane mana aiki, kin ga ita kashe bakin tsanya ko?
Wato akan wannan gabar taku ki bani dama.
Na'am, malam.
Tun da ni wani yanayi zan shiga yanzu.
Haka ne, haka ne.
A gwanda mu shiga mu gama da wannan.
Na'am.
Wato wani babban muhimmin abu da kuka manta.
Na'am.
Wata unguwar, wata unguwar, ban ce duba, duk wanda yake magidanci a cikin unguwar to yana da suna a wajen wannan mata.
Na'am. Na'am. Au. Suka ce yan makarantar suke sa malamai suna?
Wallahi Allah kar ku zancen wasa.
Haka ake, yana da su.
Za a ce wane wane shine wane. Akwai wani bawan Allah a cikin Daɗin Kowa da ake irin na labarin nan, wanda shi akcin ɗin da yake wani akcin ne na daban.
Na'am.
To akwai wani a unguwanmu, to su matattakin unguwa.
Unguwa.
Masu wannan zama da bara.
Eh. Wallahi shi sai suka sa masa wannan so saboda in ka kalle shi yanayin su ɗaya da irin kuma yadda yake kawo labarai da inda in ya taho neman labari yake lublub, to wallahi ce masa suke wannan sunan suke gaya masa na wannan mutum.
Da wancan ɗin. Subhanallah.
To duka irin na ce to yanzu mu ma duk muna da suna kenan.
A kuna da sunayen kuma.
To ni yanzu ya suna na?
A, to ba isa ne kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba isa ne.
Malam bai faka ba kake.
Ke ce ni kika samu wannan sunan, na gode.
To ai malam ya danganta da unguwar, ai wata unguwar nan ai ba a irin wannan fitowar.
Wala kowa sabgar sa yake yi.
Ba a wani, wallahi wani bai, wata unguwar wani ma bai san da wani ba.
Wallahi wani bai hakka ma gama rayuwarka a unguwar.
Yawwa. Gaskiya. Ko kuma kai ficewar ka kaje kada ba wasu mata da za su fito su zauna.
Bai ma san da kai ba. Wa ma za a bari?
Kin san Allah, Hajiya Mama, wannan unguwannin gaskiya duk unguwannin matasa ne yawanci gurguzu.
To Babu manya a ciki.
Babu wasu manya a ciki.
To ya za a magance?
Babu wasu dattijai a ciki.
Ina hukumomi?
To ai idan da manyan ma, idan da manyan ma akwai manyan kwabo, akwai manyan kwabo.
Ina mutane society da sauran su mai unguwa, su dagaci, su sauran
Akwai manyan kwabo.
Aikin san ba ko ina da gaci yake da ido ba.
Wallahi.
Ba ko ina mai unguwa yake da ido ba.
Wani ma da tsakaninsa da gurin ai da nisa.
Da nisa.
Bai san me ake yi ba.
Yanzu a ce kai ne dagacin Ɗorayi Babba ko dagacin Gwaza.
Idan ba wata fitina ce ta zo aka kamo shi ba, aka kawo masa.
To ai kaga gari ne ƙato, ko dagacin Na'ibawa guri ne ƙaton
To kwamiti kamar 'yan sintiri da ko ina ka gansu suna nan su ba su da wani ruwa da za su
'Yan sintiri sun fi 'yan sanda ma bakin jini yanzu.
Su da 'yan vigilant.
Saboda me? Suna faɗa gaskiya. Ɗanka zai zo ya abu ko matarka ta zo ta yi abu, su zo su ce to mu mun zo ne mu je a tantance, ba wani abu muke da ba. Amma duk da haka sai ga su ne waɗanda suke da mugun bakin jini a cikin al'umma.
Aka fi tsana. Saboda ai ba a son gaskiya.
Yawa. An sake ta.
Ba a son gaskiya.
Allah ya mana magani.
To Allah ya sa mu dace. To malam, yanzu menene abin yi?
Eh, abin yi.
Na'am.
Abin yi, bari mu hauyin abin yin.
To.
Duk wancan mun yi shara, mun yi abin nan.
An yi share fage.
Allah yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ko? Can kuma ina cewa wan yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu wa man yatawakkal ala fa huwa hasbuhu inna Allaha balighun amra qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. To duka waɗannan ayoyi idan ka ɗora su a wafaƙin rayuwa, wato wani ma'auni na rayuwa, to za ka tabbatar da cewar wannan al'amari da muke yi a daidai wannan lokaci da ake gudanar da shi, to wani yunƙuri ne na jihadi wanda wannan gidan rediyo ya ɗau gabara, sannan kuma ita shugaban wannan guri ta ɗauki wannan gabara cewa za ta isar da wannan saƙo.
Gaskiya.
Kuma na yi muku imani saƙon yana shiga kunne, dan kafa da kafa ake tasowa a zo a same ni a ce mun kaza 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 akan wannan rayuwa.
Sosai kuwa. Kaga malam ita yanzu anan ta yi ɗaya daga cikin umarnin hadisi manzon Allah Da yace man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Sallallahu alaihi wasallama, na. Munkar. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, fa sadi Kwarai kuwa, fa lan yasadi
wa fa bi lisanihi. fa bi qalbihi. To ita yanzu kaga da lisanin ake ko? Tunda da baki ake, tunda ba ta da iko da hannu, amma tana da iko da bakin.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Za ta yi kuma insha Allah kuma wani in bai ɗauka ba, wani zai ɗauka Wani mai gidan da yanzu zai ɗauki matakin gyara.
To abin da- Wani zai ɗauka, ta gudu. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wata ma matar da yanzu za ta ɗauki
Su da
Kwarai kuwa.
matakin cewa ashe abin da muke yi ba kyau suwa ike ba, bari mu
Ba sa oyo.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
gyara. To kaga anan ai an yi bata yi abu aful iman ba.
Suna nan da yawa, suna nan da yawa, suna nan da yawa, suna nan da yawa.
To alhamdulillah.
Wannan, to don haka muna jan hankali, saboda shi addinin Allah da kake ji da gani, addini ne ba na wasa ba, da gaske Allah yake yi.
Na'am.
Da gaske Ubangiji subhanahu wata'ala yake ya ce lallai mata su zauna a gidaddajinsu.
Na'am.
Saboda me? Kadda su ringa yin wannan irin tabarruji ɗin nan, tabarrujul jahiliyatul ula, waɗanda suke tabarruji su ringa fitowa suna Zubar da kimarsu, suna zubar da darajarsu.
Na'am.
Yanzu idan kika duba za ki ga ai malam Bahaushe cewa yi duk ƙwarya ta gari ko tukunya ta gari ai tana ragaya.
Ƙwarya ta gari.
To amma ke kuma wannan fa ba fa wai ƙwarya yake nufi ba, ya mace yake nufi.
Ya mace ba.
Sannan kika bi doron hadisi, Nana Aisha aka tambaye ta ya darajar mace take, ya kimata take, ya darajar, ya girmanta da wayarsa, sai ta ce ai ya mace ta fi gwal daraja. Kin ga gwal ne za a ɗauke shi a sa shi a kwanso a yi mani a menene, Amma sai ta ce
A rufe shi.
Ɓoye shi.
kuma me, sai ta ce in har ta kammale kanta. Amma in ta ce saki kanta fa, ta fi kaskanci kaskanta.
Subhanallah.
Saboda mace ana wofanta ta, ana wulaƙanta ta, ana taka ta ta fuskar me, ta fuskar kin kamewa da daraja. Kuma wani garari da yake faruwa, idan waɗannan masu kilik ɗin wannan zamantakewar suka zo suke wannan zamantakewar, in har matarka ba ta yi, sai a sa mata ƙahon zuƙa, a sa mata bala'i da kaza da kaza da kaza ko da wani lokaci.
A sa mata suna,
Haka.
To don haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewar martaba aure, a ɗauki mace a sanya ta a gida, a killace ta, ta zamanto fita ma. Yanzu ki duba ki ga iyayenmu na baya idan za su fita, inda akwai arzikin mota, magariba ce, kuma a zo a gindaya motar nan gab da gidan, Suna fitowa wallahi wata ma sai dai ka ji wallahi azimu da akwai matan da muka ringa tafiya sai su ce nan muna ina ne, a ce nan gudun dici, ko nan fa a ƙofar kwari suke.
Da kashi. Eh, nan Daga gidajen sa ba su sani.
Ba su san ma daga wannan unguwa sai wannan, daga wannan unguwa sai wannan ba.
Duk da zaka ga duk ba a san unguwanni ba irin na yanzu, amma yanzu wata bata karaɗa.
Ba a sani ba. Ba a sani ba.
Wayyo.
Ba a sani ba.
Akwai wata baiwa Allah da mijinta yi mata wannan kullum.
Yanzu ki duba.
Su huɗu ne baya barin su fitar. Ta samu faraga.
Samu
Tunda mijin ya rasu ko?
Mijin ya rasu.
Allah ya gafarta masa.
To yanzu inda ta sani a yanzu wallahi a da in an ce mata ta je da ƙafa ta ba ta iya ba.
To kaga amma ai a wancan lokacin kaga ai ta kiyaye.
Ta kiyaye.
Yanzu kaga in ta fito ta san gari ba laifi ba ne ko?
Ta kiyaye, ta kiyaye, ta kiyaye.
Eh, wannan ta kiyaye amma na yanzu.
kiyaye. Yanzu ba na mantawa mahaifiyarmu wallahi wani zubin sai ga tana kamar kwalla, tana kamar kwalla, sai ta ce o wai yau ni ce.
Allah sarki.
In ta ɗauki mayafi haka za ta fita, to kawai cikin amincin Allah sai ki ga ta ɗan juyo, sai ta cinga o wai yau ni ce zan ɗau mayafi wai in fita in je kurawa, in je sauran ɗinki ko in je inda na ga dama.
Wani ya Zan je
To wannan wace irin rayuwa? Wallahi sai ta zauna sai ta wa mahaifinmu addu'a, ta ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya yi waye, ya yi tattalin mu, ya yi kaza, ya yi kaza.
Sai ta tuno. Allah sarki. Allah.
Amma yanzu duk matar da ta ga mijinta kawai ta ce masa zan je kuri ga je, to wallahi banza ya ɗauke ki.
Gaskiya.
Ina miki ki ne masa magana zan je kaza kaza, to wani ma kan ta karasa faɗar inda ta je ya ce to, saboda kawai bai damu da ita ba.
Ya ce to.
To a nan gurin da sai ki wa kanki kiyamun layl, ki gane cewar bayan Allah nan wai me yake faruwa ne.
Karatun ta nutsu.
Da wasa da dariya ka ce to wai kai duk sanda na tambaye ka baka irin dan ciwon ma ba za ka abin nan ba.
Shi ne ai ko kuma ka tashi ka aike
Kaɗan yi
Fi
ni ɗin.
kishi na ɗin nan.
sabilillahi, wai a ce aiken siyan kati ko kuma a an buga ƙofa wai tashi ki je ki buɗe.
Eh, ko ka gaji ne. Tashi ki ki wuro.
Ko wane ne, kowane irin ƙato shine
Duk wani aiki da ya kamata dai shi zai yi ɗin amma
Namiji Eh.
haƙƙinsa ne.
to wani lokacin kasa su suke karɓa su kane ne su karɓe wasu saboda son abin duniya ko wani abin da duk
Amma
Shi
su matan ko?
a rage canji a rage wa duk wasu
kuma saboda gajiya kai, saboda gajiyawa kana zaune mata wacce ciyo
haba.
Ko ke irin rage canjin nan,
kayan miya.
Da
Eh?
eh.
wasu abubuwan ai kaga su suke neman su.
Au. Wallahi akwai da kwanakin baya sai da suka rabu da matan mata fita.
To shi dai
Wasu ya ji mai kayan miya unguwar yana, ai ni ma ne mata waya na ba ta haƙuri. Sai kuma ita ina sha a lambar wayar ta ce ma da kai?
To ai masu to ai masu nambar
Na ce to sakacin na waye?
Ka ji ba?
masu masu
Sakacin ai naka ne ku ce
Mai kanti lambar waya,
tattasai,
mata ne za su je su siyo kayan miya.
mai kaya lambar waya, yan kasuwa mai ruwa.
Kina jin kika tafi siyo kayan miyar? Ki tsaya a nan ki gyara ga mai markaɗe nan ya markaɗa ki siyo mai ki siyo magi ki taho mai gida yana kwanci. To wa ba da ƙofa.
wannan fa shine sakaci kenan wallahi tallahi.
Wannan da fa duka kai. Ki siyo komai ki taho.
Yanzu za ki ga da akwai masu tattasai da tumatir irin na cikin unguwa ɗin nan, haɗarin da suke da shi na da yawa.
Wallahi.
Akwai masu irin turi ɗin nan na fim ɗin
Na fim.
Na fim, eh.
waya na waye, to waɗannan irin illar take da faruwa tana da yawa.
Gaskiya.
Saboda abubuwa ne idan ba shi yaron ya tsare zuciyarsa ba, tunda kin san da akwai nagari a cikinsu,
Suna ma zuwa
Akwai ba a
akwai ɓata gari.
su musu wayo wallahi.
rasa nagari.
Yawa, to ita wannan ɗan ribar da zai ban mata ɗan abin turin naira 20, naira 50, naira waye, naira waye, to shikenan ta gano guri, kullum sai ta lallabo ta zo masa.
Za ki ga sun kifi kamar suna kus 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 da shi, kamar miji da mata fa.
Ga abin da zai tura mata, ga abin da zai tura mata.
You see? To kin ga irin wannan
Wata ma kuma in yar budurwa ce ita za ta so ma turawa. In ita ba za ta ba. Kaga duk hadarin ne.
To kin ga duk irin wannan addinin Allah ya
Ko kuma mai ruwa dama musamman wai har an san sunansa.
Wai da mai gida ba shi yake ce fa ne ba, idan kuma ba a samu ba a nemi almajiri ake ajiyewa.
Komai shi yake. Komai shi yake.
Wani ɓangaren nan.
Komai shi yake.
Abu ne dai ya taɓarɓare.
To shine kin ga misali irin wannan, in muka tafi gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya suka yi tsarin zaman su? Zama ne na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zamantakewa ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya fito, shi da kansa zai leƙa ɗakin wannan ya gaisa ta, ya leƙa ɗakin wannan, ya leƙa ɗakin wannan, ya leƙa ɗakin wannan. In ya gama wannan kewaye, ba wani zancen wai zan fita in je ko kuma in yi wane ne, in yi menene. Kuma su ne ai mata tsarkakakku waɗanda za ka yi me za mu koyi da su. To haka fa suka tafi da rayuwarsu.
To kaga kowace in ya je ya gaisa da ita kuma zai ji buƙatar.
Zai ji buƙatar.
Zai ji kuma me take buƙata.
100%.
Saboda haka kuma ba wai su za su fita su yi da kansu ba. Shi zai tsaya musu a yi musu, shi sa aka ce har yana taya su aiki, yana taimaka musu, Ya yanka, ya riƙe musu nama su yanka, ya yanka musu abubuwa, ya taimaka musu da shara.
Walau kana fi hawa ijil bait. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, walau kana fi hawa ijil bait, ba haka ya ce ba.
Kaga Akwai yaran sa suke gida amma amintattu ne.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka gani? Amma yanzu kowa sai a bari ta ci barkatai, kowa ya shiga gida, kowa ya fita.
To shi abin da Mata abin da har yanzu ba su gane ba, wato shi aure wata gada ce da za ta haɗa ki da Allah cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Mace ba ta da al'ala da yawa a kanta kamar ɗa namiji. Haka addinin musulunci ya nuna mana. Yanzu misali ta ɗauki haƙƙin mahaifinta, ta ɗauki haƙƙin mahaifiyarta, ta zo ta sauke haƙƙin mijinta. To ai wajabat jannata rabbata, ma'ana aljannar ubangijinta ta zama wajibi ma ta je ta shige ta.
Masha
Saboda ita ya mace ɗan wannan al'alar da kika gani, in ta ɗauke ta, ta ɗauke ta, ta ɗauke ta, to ba ta da problem. Ɗa namiji ne sai ka taɓa sekta kaza, sai ka gyara kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka sauke nauyi kaza, za ka yi ko menene.
Da za ka fita za ka yi ɗawainiya, za ka yi harkoki da jama'a kala-kala.
Amma ya mace ma mai daraja, aikin ga da irin waɗannan da suke irin wannan, wallahi azimi idan ma ka tafi cikin hayatin nisa, za ka tarar da irin ruwan jikinsu da irin ni'imar da Allah ya musu ba ɗaya suke da waɗancan ba.
Sosai kuwa.
Ai mace mai kamewa, mai daraja, mai falala, mai baiwa, kwata-kwata ba ma zubin su ɗaya da irin waɗancan ba. Saboda waɗancan ana zungura zuciyarsu kullum, ana gaya musu abubuwa waɗanda ba su da daɗi, sannan kuma ana kawo musu abubuwa waɗanda za su kwance musu tunani, sannan ana nuna musu cewar a'a, da su da mazaje ɗaya suke, wanda kuma ba ɗaya ba ne.
Subhanallah.
Ya mace matsayinta daban a gurin Allah subhanahu wataala.
Idan ba sun ɗauka ɗaya ba ne, yau ya za a yi maza su shimfiɗa tabarma a waje su zauna, kuma ku zo ku shimfiɗa tabarma ku zauna, sannan ba wai cikin hijabi ko cikin wani mayafi ba, a'a, kun zo kun zauna.
Da yawa. Kuma ku zo ku zauna. Kuma wani toshewar basira.
A ci wancan, a ci wannan, a ci wannan.
Kin san ita uwar gayyar gabaki ɗaya.
A akwai da dama ana samun uwar gayya.
To toshewar basira, idan kika tsaya ke da yake wanke kawai, ki bar gidanki, ki bar iyalinki, ki bar komai naki, ki tafi gurinta.
Ki tafi wurinta.
In kika tsaya tsaf kika yi tunani a kanta, abin da tafi ki gogewar irin wannan tare-tare, amma kin fita komai. Idan zaki tsaya ki lura da irin yanayin yanda baiwar da Allah ya miki, la'alla ke yar dangi ce, la'alla ke kin yi arabiya, kin yi boko, la'alla kin zo kin auri miji na gari.
Kin boko. Ita kuma wata ila dama ba 'yar dangin bace kuma ba ta jin kunya
To duk wannan dama a cikin irin wannan ko oho ce, ba ta jin magana kowa, ko oho ce.
Tunda maza Allah ya ce.
In ko aka zo aka sami irin wannan, to a ribatanci za ta ribato ki.
Illan tasta'i.
In ta ribatanco ki, kika zo kika shiga irin wannan abun, to shi kenan shaidan sai ya zo ya haɗu da ki. Ta nan gurin ne ake samun abubuwa waɗanda suke na ɓata gari, har wani abun ma mijinki yana can a je a ƙulla magana. Na shiga ban ɗauka ba, ko kuma ka shiga baka ɗauka ba, ta fidda ɓarawo.
Ba ta fidda ɓarawo. Na.
Haka ne.
A'a, kin je gurin, eh, ai na je, amma da na je kawai wancan ne wa magana.
baki da mafita.
Kuma har sace zaka ga ana samu a gurin.
Ai baki da Da kulle-kulle da munafurci.
Abinda za a zo kai a ƙure ki har gida a dirja bakin A ce ke kika faɗa.
Kuma shawara na ba da na ce irin wa'annan abubuwan malam ya kamata a ce ana koma islamiyu. In kana zuwa makarantar islamiyya, duk wa'annan abubuwan ba za su za a gaya miki Allah ya ce.
Wallahi ba za su.
Kuma wallahi duk kalma ɗaya, duk kalma ɗaya.
Da kuma sauraron rediyo Idan kana wallahi ko ce daga ta ji an fara wa'azin mamar da rediyon take, ba za ta ji ba.
Kalma ɗaya. Ba ta ji ba.
Ba za ta ji ba, to ba sai ta ji mata amfani ba.
Ba za ta yadda ba. Kuma duk kalma ɗaya da kika tsira kika faɗa a nan gurin, hisabi za a yi mata.
Subhanallah.
In kuma ta kasance ba ta kyakkyawa ba ce, iƙabi ne.
Subhanallah.
Dan Allah ina nuna mana cewa ko a cikin hutubar nan ta abin nan, malam da amma Allah ya gafarta masa, yana cewa me halalu ha hisabu wa haramu ha iqabu. Ita halal Ita ake wa hisabi. Amma haramun to a cikin lafazi, a cikin lafazin ki ma da zaki yi a wannan gurin, saboda ba da yadda mijin ki kauta ba, duk iya takun ki ko iya inda kika hanga, ki kwatanta shi da irin girman zunubin da zaki samu a gurin Allah.
Ita kawai azaba ce. Subhanallah.
Kin ga wannan dandalin, wannan ba ƙaramin masifa bace, ba ƙaramin bala'i ba.
Su kawai gani suke za a zauna, a shafta.
Kuma ga masu laɓewa, su ba za su fita wannan ɗin ba, amma ga wani gadari su laɓe idan mai kifi ya to, tun da unguwa babu kowa, shiru, sai su kira shi.
Babu kowa. Subhanallah.
A kai yanzu ka siyan min da wannan mana, su haɗa kifi kamar guda 10.
Sai a ce
Ana ta masa rangwaɗa.
Sai a ce masa 300.
Au.
Kai kuwa dai ina maka abin nan, kai baka gane kaza kaza.
Kai ka mai sunan ya haba mai sunan wani.
Wannan yawa, to ya sunanka ne? Daga nan gurin fa wata nan sai a ja shi cikin gidan.
Subhanallah.
To kin ga abubuwa ne wanda shi kuma da ya zo baki kifin nan zai ma ya wuce. An yi irin wannan, an yi irin wannan kes.
Ta fi sau Ashura.
Ba za a iya tunaninsu ba.
Na.
To da haka dole da iyaye da gwamnati da dukkanin waɗanda suke da iko gwargwadon iko su shigo cikin wannan sabga.
Gaskiya.
Wannan majalisar da ake ba ƙaramin tashin hankali ba.
Wallahi tallahi.
Suna sa al'umma tarbiyyarsu ta watse, ta wargaje. Wadda kai wa tarbiyya, ka ɗauko ta, ka kunso ta, ka kawo ta gidan mijinta cikin tarbiyya, kana ganin ka huta.
An baro ta daga cikin gari.
To daga nan gurin ka tarwatsa mata rayuwa.
Cikin unguwanni masu daraja, masu wannan.
Su zo Ƙwarai kuwa.
To kuma an zo an kawo ki nan, kuma kin zo kin haɗu da bara gurbi.
Da bara gurbi.
An lalace.
Kuma kin samu tarbiyya a can.
To da haka kin ga misali-
Kuma da 'ya'yan fita tare ake da su akan tabarma, an ci masara, an ci karas, an ci wane ne, kuma a zauna a yi ta
Kuma wai ka rasa yadda za ka yi, dan gaba ɗaya ma kashe layin suke.
Subhanallah.
Kashe layin suke.
Kashe layin aiki.
To da haka ya mace tana da martaba, tana da daraja, tana da falala, tana da baiwa, amma an ta cika al'ala, duk wata ni'ima ta ta gushewa take, duk wata basira ta ta toshewa take. Akwai wannan baiwa Allah nan, Hajiya Binta Kura, ma'abociyar jin shirin nan ce sosai, dan na tabbatar a yanzu ma da wahala an ba ta tare da mu.
Tana Na'am.
Akwai mahaifinta ya rasu a can Kura din, duk da dai an yi abin nan kwana biyu, to muna mata gaisuwa.
Allah ya ji Gaisuwa.
Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa.
Amin.
Da haka muna jan hankali da mutane na karkara da waɗanda suke a cikin birni su sani Ubangiji subhanahu wata'ala ya zai ƙididdige duk abin da kika yi. Kuma in kina tunanin Allah baya kallon ki, ko kuma kina tunanin mijinki baya, ko wani abu makamancin irin haka, kun san wata zarar jiki take ta je gurin da ta ga kuma babban laifi yana gurin mazajen. Namiji ne zai fita tun safe, wallahi azimu da akwai mutumin da aka ce min wani, ni na san shi, ina sallah a masallaci na, amma aka ce mun ka ja masa kunne, wallahi idan ya fito tun asuban nan ya sallama da su, kafin rana ta daga ta wani abin nan tun ya fice.
Na'am.
Wata ba ta ce mu mijinta sai 1, 12:30 Bi saura.
Na dare. Kika duk abin da za a
To wannan ba ai ba ƙaramar illa ba ce.
Kuma da asusu
To me amfanin auren?
An ci kare ba babbaka.
Ko irin sai 11 rana zai Kawai tafiya kawai shi kaga ba lokacin ta, ba lokacin yara, ba me yake faruwa a gida,
Me amfanin auren?
Kin ga an bi ta barawo sai a bi ta
ba Shine kaga sai ƙarfinsa ya ƙare, ya gama shan wahala, ƙarfi ya ƙare.
Wallahi iyaye maza. Kuma ya zo ya ce wai ya gaji.
Sai bacci.
Ba ma wannan ake magana ba, irin rayuwa ta ja masa, irin an ƙarfi ya ƙare, an gama shekaru sai dawo gida kuma sai tarar da tarbiyya ashe a lalace take, a nan kuma zai fara tunanin ya aka yi haka.
Ok, shekaru sun hau. Eh, kuma abu ya riga ya zama worst.
Shine.
Shi na ki ga mafi akasari yanzu ki ga iyayen suna kwance ba su da lafiya, kaga yaran sun zama wasu tantirai,
Baka tsaya. Kaga tarbiyyar yaran ba baka
Sun tsallake su.
Ba za su Ba za su taimaka musu
Tsallake su, sun bar su, kuma ba su riƙe
Ba su taimaka musu ba.
Saboda Allah.
To kin ga irin waɗannan mazajen, muna jan hankalinsu.
To kaga kuma mace irin wannan mazajen Allah Allah take gari ya waye.
Muna jan hankalinsu.
Ya fice ita ma ta fice ta majalisa.
Haƙƙi ne fa Allah ya ɗora A da gudu mako ko kwanan nan ma aure billahi la ilaha illa kwanan nan aure ya mutu, shi ko mijin ya je wai ya aure a kwana 3, ya ga matar a cikin kwana 3, ya zo ya auro ta a kwana 3.
Kai ma baka tsaya ka kula da ita. Ya burge. To.
Ita kuma wannan da ya sa kafa ya fita, wallahi al'azimu sai ta sa kafa ta fita.
To.
Izo ya kwankwasa a makocinsa ya ce to shi fa ga halin da yake ciki, shi bai gane ba.
Ita ta kwana ukun da ya auro ta take haka?
A'a, Waccan din.
Waccan din? Na'am.
To idan ya dawo, ni da suka same sai na ce gaskiya wane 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 laifin ka ne.
Gaskiya.
Dalili abu kaza abu kaza abu kaza abu kaza, ko me kake kai su cuisine ka dan dawo gidan ka gaya al'alar gidan take, ba wani fetin ba komai, kai kawai sindindin kawai ka fita shikenan, zindindin ka dawo, sha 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 shikenan.
Ka dawo. To.
Ai ba haka bane, kana zuwa ka kura ido.
Ka batta da yara.
Kin ga daga ƙarshe da ya zo ikama abin da bai taɓa tunani ba a tattare da ita din.
Subhanallah.
Dole suka rabu.
Ayyo.
Yanzu wanda ya auro kwana uku, a cikin kwana 3 kai aure, ba bincike ba kaza ba kaza ba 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 ba.
Ka ƙwanƙwasa ƙwarya ce ko tukunya?
Kaga ka kuma jefa kanka cikin wata al'ala.
Sai dai kuma in Allah ya kaddara.
Wai shi ainihin huce haushi.
To huce haushi ta ina?
Shi yasa ya je a kwana uku To.
Huce haushi ta ina? Ba shi ya ballo ruwan ba?
Shi ya ballo ruwan sai ka tare shi.
Tun da baka san haƙƙinka ba, Allah ya ce maka ga haƙƙinka, gashi kaza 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 ne. To amma ka ki tsarewa, saboda dawowa gidan nan ka zo ka zauna muhimmi ne.
Gaskiya.
Za ka ga irin al'alar take faruwa. In ma da wani abun suna ɓoye maka, kai dai ka sauke haƙƙin Allah da ya ɗora maka.
Gaskiya.
Don haka Allah zai taimake ka da kana nan da baka.
Akwai kuma waɗanda zaka ga sun ɗan ware rana ɗaya ma ba za su fitan ba. Ko Juma'a ko Lahadi.
Gabaki ɗaya ba.
Za su ɗan zauna su ga kuma me yake a unguwa.
Ai kewayen nan Kamar kewayen nan ba wacce aka ce kullun sai ka dawo ba.
Yawwa.
Amma ya zama na cewa kana ita ma ta san cewa idan ma in ka bata dama ka ce mata irin zaka rinka dawowa kullun, sai ya zama ma an san sanda zaka dawo, da an fita din sai a yi rugugugu a yi sauri a dawo.
Wata ran za ka iya dawowa. Baka tata.
A dawo. To wallahi azimi akwai unguwar da suka yi kira na muka je shari'a.
A'a, dan wani lokaci haka zaka dinga-
Wallahi azimi yarinyar da zarar mijin ya fice, idan ya je ofis ya gama abin da yake, sai ya wuce kantin kwari, ba zai dawo ba sai daren. To ita kuma wata sai ta zo ta kama gida a kusa da su. Ita kuma kwankwararriya ce.
To.
Da mijin nan ya fita by 8 7 ya fice, by 8 ta shigo gidan da indominta da kwanta da duk wani abu da take da shi, da makilin da komai da komai.
Da su geisha da komai.
Su zo, waccan an ba ta kuɗin karanta da komai, ba ta da wannan yarinyar za su karya. Ta yi wanka, ta hau gadanta, ta kwanta. Rantse mun ya ringa yana tana kwanciya. Saboda me? Saboda aka zo aka yi haka din, haƙuri na bashi, na ce in haka ne ka ringa dawowa, ka jefi hanya ka dawo ka zo ka gani. Aka ya dawo din kuwa, subhanahu wata'ala ya taimaka, ya je da ita a sakame sakame akan gadon matar ta sa a kwanci.
Ta kwanta. Ita ta baro nata gidan da ta kama ɗin.
Ta baro nata gidan.
Ta baro ya ta killace. Akwai 'yan wayo.
Ta baro nata gidan.
A gidanki za a yi komai, a gidanki za a yi wanka, a
To baki
Ita kuma kwaɗayin
gidanki za a
baki san baki san illa da ta faru ba.
ɗan abin da za a shigo da shi.
Illa da ta faru, sai ta zo sai ta haɗa wannan matar auren da wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi azimi idan ya suka fita, ita sai ta zamanta a gidan. In ya zo sai ya tsaya a fili can, sai ya zo sai ya ɗauke ta sai fita.
Ya ɗauki matar.
Ya ɗauki matar auren kuma ta ɗau ɗanta ta kai can wata cikin tsohuwar unguwa, ta ce
Ita tana gidanta.
Mata reno.
ta ce za ta je kemis,
To.
sai ta dawo da jakunkuna
Na kaya.
Izo to daga nan ya fara gane cewar wannan wai ledojin wa yake kawo su gidan nan.
To.
Ya ake kaza, ya kaza, sai ya fara faɗa. Ta kwai masa taimar zagin tsaban nama.
Subhanallah.
To da haka da haka da haka da haka da haka, Allah da ya tashi tonan asirinsu, ita saurayin nata waccan da yake Abuja, sai suka samu ɗan abin nan, sai ta ce to ta bashi namba wannan, ta ce masa ya kira ta za su yi magana da ita. Ya kira ta, ashe shi sai ya riƙe namba. Jefi jefi sai ya kira mata auren nan. Har wata rama izo zo gidan, izo gidan, izo gidan. Daga ƙarshe dai kin ga wannan bala'in da ya jawo, sai da auren yarinyar nan ya mutu.
Dole.
Murus kuma aure saki uku.
Ai, an ga an yi abin da ba shi ke.
To waye jawo?
Laifinsa ne.
To kin ga misali, duk da shi ya fargama, da ya farga din abin ya riga dai yayi nisa.
Kuma bai riga ya ɗau wannan ɗin ba.
To ai ya ɗau mataki, tana ta ihu tana ta kuka, yace to shi ya sake ta saki ɗaya, i kuma dawowa ya ce ya sake ta nan.
Abin ya yi masa zafi sosai.
To abubuwa dai suka rincaɓe. To kin ga irin wannan, inda an bi dokar Allah, an bi Allah, an yadda da Allah, an yadda da faɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to da duk irin wannan abun bai faru ba. Saboda shi me yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa me kada ku kusanci ma aikin sabo, kar ku kusance shi, saboda me kana kusantarsa ko menene zai zaka iya fadawa.
Sosai.
Yau in ka ce a barin yi kallo, gobe ka ce barin yi kallo, jibi fa tunanin tabawa za ka yi.
Sosai ko.
Gata kuma abin da ya fi wannan ne, wata rana ba za ka yi aune ba sai ka ji ka a tsakiyar bala'i, gabar da yamma, kudu da arewa.
Kamar mai hadisi na shida ne da ce.
To, To Anyar ta afi.
Yushaku ayyar ta gafi.
To kaga to wannan anyar ta afihi din da yushe kuɗin, dukkan wannan abin da ka afka din da komai da komai a ciki, to da baka kai ba fa.
Ya kusata
Ai da baka faɗa cikin shubuha.
Kuma sannan mazan suna magana, malam, akwai ɗan jan hankali da nake so ka ƙara yi, su mazan unguwar.
Na.
Sai kaga idan an zo an zauna ko an masa magana, sai ka ji sun ce wai matan sun fi ƙarfin su. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma wasu daga cikin mazan suna cewa su ba sa son matan da matan su rinka cewa sai sun yi alaka da su.
To wallahi-
Kaga mace ta ce wai ka bata nan baka ko kuma ta kira ka ko wani abu, su mazan ba sa su, matan suna matsanta musu da irin
To dan me zaka bayar kai ko ka san ba wata muharramar ka ba?
To ta ina zaka ba da lambar da wayar Ni wannan ganau ne jiyau shaida.
An ganin ka bayar ai ka so.
An yi kwamiti irin wannan farko farkon, don yanzu ma ya bar unguwa.
Allah sarki.
Farko farkon tarewanmu, sabuwar unguwa ce, aka zo aka yi kwamiti saboda irin wannan dabar da suke yi. Wallahi azimu, da muka je muka same shi da waɗanda muke ganin manya ne a unguwa. Ni a matsayina na limami, ga mai unguwa, ga manyan unguwa, dan ɗaya ma darakta ne a aikin gwamnati, ya kai matsayin darakta. Kin ga kuwa babban mutum ne.
Babban mutum.
A ƙarshe me ya faru? Da ya fito muka gama gaya masa, to ga yadda muke so unguwa ta tsaru, a yi kaza, a yi kaza, a bar kaza, a bar kaza, fuskar 'ya'ya, fuskar matanmu, fuskar kaza, fuskar kaza. Wallahi daga ƙarshe kin san me ya ce? Shi sai ya ce, to ni gaskiya sai abin da matata ta ce mu.
La ilaha illallah.
Wallahi wannan ne shaida ne, kuma Allah ya sani.
Na'am.
Kin ga a duniya nake faɗa, kafafen ya ni a gaba na ya faɗi wannan. To ni dai gaskiya sai abin da matata ta ce mu.
Allahu akbar.
Na yi shiru. To shi ɗaya daraktan ma kawai sai ya zuke, sai ya kwana, sai ya towa, sai ya bar mu a tsaye a ƙofar gida.
To yanzu mutumin da ya zare ya ce sai abin da ka ce, me za ka ce ma?
To me
To ai ba ka da ta cewa.
Za ka yi da shi?
Ba ka da ta ce. Ya riga ya saka mata
Ba ka da ta cewa.
Kawai dai abin da ka faɗa malam, tsoron Allah dai kawai.
komai da komai.
Kawai.
Mutum ya ji tsoron Allah, ya gyara iyalansa.
Kullum abin da ake so da rayuwa ikhlasi.
Ya tattare su, ya san yadda zai yi da su.
Shine.
Kar ka haike wa iyalan wani, to kai ma Allah zai tsare naka.
Zai tsare naka.
Zai tsare naka.
Kuma komai za ka yi, ka yi shi akan gaskiya da riƙon amana.
Allah Ina cewa man fa'ila fa'ilahu.
Fi'ilahu.
Can kuma ya ce aljaza'u min jinsil amal.
Na'am.
Can kuma ya ce shubuhu shay mun jazubin ilai.
La ilaha illallah.
Can kuma ya kuma faɗa, ya kuma cewa wa ma aminin fi dinihi kamu gamira. Ka zo kai ka sada, ka yi duk abin da ka ga dama, to za ka haɗa kanka da wanda ya yi abu na garanti na gaske.
Ai kamar Bahaushe ne da yake ba za ka tuba shuka kabewa ka ce za ka ɗaukan kana ba.
To duk duniya annabi ne fita. Ba zai yiwu ba.
Abin da duk ka shuka za ka girba.
Shine Shine za ka girba.
In ka shuka dawa, ita za ka ɗiba.
Shi za ka girba. Shi za ka girba.
In shinkafa ka shuka, ita za ka
Shi sa kullum
Kuma ka shuka dawa ka ce za ka ɗauki shinkafa.
To za ka ɗiba shinkafa.
Kullum To yanzu za ka yadda abu a nan ka tafi lahira neman sa?
Ina.
Eh, zai yiwu?
Ai ba a lahira ba ma, a wata unguwa ma ka je ka ɗauke shi.
Ba zai yiwu ba.
Wata unguwa ma.
Ta iya yiwuwa idan ka zo gidan rediyon Dala, tunda su suna da murya babba, ka ce da Allah a kawo maka shi na.
Anan ka jefar. Yawwa.
To ka tafi can ɗin ka tsinta a nan. To amma ka yarda abu a nan duniya, ka tafi ranar gobe kiyama ka ce wai kana ni da Allah ina neman warin takalmi na mai kaza kaza a lahira. To kamar irin wannan ne, ka gama kwaɓakka, ka gama iya shegenka, ka gama komai.
Wala malam, ko a masallacin Juma'a ka jefar ba za same shi ba. Kuma ka ce kana so bayan ka ce kyau.
Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce duk girmanka, duk irin jiniyar da ake ma, duk irin tambari ko menene, ko ƙarshen matsayi ka kai a duniya, to ba ka gane matsayin nan ya tabbata a gare ka sai ran da aka tsaga ƙasa aka saka ka a ciki.
Allahu akbar.
Kuma aka juya aka taho aka bakka daga kai sai halin nan naka.
Sai aikin.
To a nan ne za ka san wannan matsayin da ka kai, eh, kai din ne ka kai ko baka kai ba.
Ko fa ganganci.
To mu a yanzu abin da yake ba mu mamaki, banda zamantakewa irin gida da ake barin mata sakakaka, wannan kullen da ake, wannan kulle kulle da ake cewa, wallahi fa'idarsa ta isa.
Wasu matan kuma malam za ka ga a cikin gidan suke ko hajiya a san.
Fa'idarsa ta isa.
Na?
To ai To ai ba a san menene kullen ba.
A gidan suke. Kuma wai nan an hana su ma fita ko?
Kina ji?
Amma fa wallahi kullum haka zaki je ki same su hajiya babu riga a jikin su.
To amma
Kulli yauman a haka suke a
Kuma da rigar za ki ganta wulaƙantacciya.
Ni haka ma dai kwanaki da shi shiga na ga dai babu, nace kuma shi mai gidan makaranta ma wannan bai yadda su shiga ta islamiyya.
Wallahi tallahi.
Eh, to ai gaskiya wannan kuskuren maza ne.
Bai yadda su shiga ba, amma fa kullum suna zaune fa su wajen huɗu ne mata, ba fa mai riga a
Kuskuren maza ne. Ya kamata a ce mace ta je islamiyya, ana samun sakafa. Yana daga cikin wannan yanzu da muka buɗe makaranta.
Ba mai riga a cikin su, sannan mai ruwa zai zo izuba, sannan mai wane ne zai, to kuma ina kullun ina kishi.
Gane? To a banza ina masu gadi, ina waye, ina menene, kuma ta zo ta yi mu'amala da waɗannan.
To ka gani kai kuma ka ce makaranta ba za a buɗe ba za an buɗe matan su ba su shiga
Yanzu shi sa muka ƙirƙiri makaranta, akwai ƙungiyar mu ta da'awa. Sai muka buɗe makaranta a ƙarƙashin ƙungiyar da'awar. Yanzu duk Alhamis da Juma'a muna yin wato lakca a cikin masallaci na, muna yin karatuttuka.
Alhamdulillah.
Saboda warwara, wallahi azim daga Allah ba wani. Kar ki ga matan da suka zo gurin mai ɗaki na su ce ai mu abu kaza da muke yi, wallahi azim ba mu san ba daidai bane.
Allah sarki.
Kaga sai da tunatarwa, sai da zuwa makaranta.
Wata ta ce tana iya yin watanni watanni ba ta yi magana da mijinta ba.
Zakir. Subhanallah.
Ki ji lalacewa.
Har gaba ma ka ga ana
Wai kuɗin cefa ne in zai ɗauka sai dai ba a ɗanta. Kin ji shashasha.
A ajiye ba?
Ke yanzu zuwan auro ki in sha wahala in komai, wallahi baki san ki yin magana da ke ba. Ai muna hawa muna sakkowa zan ce a wance ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ko kuma ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, ruwanki ne.
Kuma Allah ai baki fi ƙarfin Allah ba.
Ci ƙarfin Allah ba.
Allah ne ya nuna min ga yadda zan yi. Saboda me? Saboda shi ta gabar ba ta da amfani.
To ai dama Malam, ai dama in kaga haka to daga gurin mazaje ne.
Ta. Ga lokacin yayi.
Ai sai ka yadda halin za a yi.
Lokaci ya taho ko?
Cin mana, ka san abubuwan ne Allah.
In baka yadda ba ita ta koma ta yi fushi, kai ka ce ba za a yi ba sai an yi magana.
Da aka dole muna jan hankalin
Ai dole ta haƙura ta sauko ko?
Sosai
mazaje su ringa dawowa gida, saboda mai haƙƙi ne a kansu.
Haka.
Yawa, in ma ba ka iya dawowa ba, ka rage lokacin.
Haka.
Kasuwa ma ai annabi ya faɗa, don Allah ai haƙuri in faɗi wannan nukuda guda ɗaya.
A daina wannan sammakon ba, eh.
To, a
Da mai sammako a guje da je da wurwuri, kuma ya riga shi kowa ya tashi, to kowa ya riga ka tashi a ciki, to Allah ba zai sa albarka a neman naka ba.
To Amin, amin.
Allah ya ƙara annabi da
To masu sauraro, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓar harshe Allah ya gafarta mana. Allah ka tsare muka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami. To a madadin abokin aiki da ya sada ni da ku, Abba Haruna Idris, da shi kansa Malam Bakir da muka kasance da shi, limami na Kwanar Kuntau, da ita kanta Malama Khadija Tijjani mai atamfa, Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, nake cewa a ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muta lafiya.
Domin gyara ga rayuwarka, muka kama shirin Muryar Zamani